Sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri da muke karanto muku littattafai domin faɗakarwa da kuma nishaɗantar da ku masu sauraro, wanda wannan tashar ƙayatacciya mai farin jini take ɗaukar nauyin kawo muku, wato tashar Lafazi TV, wanda kuma har yanzu muke a cikin littafin Da'iman na marubuciya Maryam Mamuji.
Kuma masu sauraro, a baya mun tsaya ne a inda Tamir yaro ne ɗan gata fiye da tsammani, Balarabe ne sak, dan mom ɗinsa ya ɗauko a komai. Dad ɗinsa baya ɓoye sansa a gaban kowa. Ganin ƙiyayya ta gini tsakanin Hajiya Zinatu da Tamir yasa ya tattara ya maido ta Najeriya, dan yanzu babu wani sauran santa a ransa, kawai dai zaman ake haka ma ƙiyayyar 'yan uwansa ta ragu a ransa. Barin ta ƙasar yasa Tamir ya koma Cairo don kula da kamfanin dad ɗin nasa na can, wanda wata sabuwar ƙauna da gata ya tashi a can, don kuwa ɗan lelansu ya zama, wanda hakan ne yasa yake a sangarce duk da ya girma, amma idan ka gan shi a waje ya iya haɗa gira ba wasa. Zamansa a Cairo yasa komai ya canza, ya canza musu rayuwarsu suke a nutse, sai lokaci lokaci yakan je Najeriya gurin dad ɗinsa, duk da shi ma bai cika zama a Najeriya ɗin ba. Wani zuwa ne da ya yi Mina 'yar Hajiya Karima ta gansa ta ce ita duk duniya shi take so, shi kuwa har ya koma bai ma san da zamanta ba. A wata dawowar ne suka aika masa mummunan aiki, dan tun a nan ya fara dan ciwon kai kafin ya tattara ya koma. Aiko yana komawa ciwo ya tabbata na hauka. Sannan hankali abu ya ki sauƙi, ƙarshe dai dad ɗinsa ya zo ya ɗauko ɗansa ya fara yawon ƙasa ƙasa da shi, amma an tabbatar masa da ƙwaƙwalwarsa ta juye. Najeriya ya dawo ya damƙa kula da ɗansa Dr. Safiyan, wanda ya buɗe wa babban asibiti yana sakar masa dukiya. A haka ne wani malami ya tabbatar musu da sammu ne. An yi neman maganin samman har an gaji, ba wani sauƙi, ga masu kula da shi sai guduwa suke saboda wahalar kula da shi da suke. Shi ne fa ƙarshe aka yi masa aure don a samu a kula da shi da kyau kafin ya warke ya zaɓi zama da matar ko rabuwa da ita. Wannan dai aure Hajiya Zinata ita ƙulla don a yi shi. To fa mu je zuwa. A tasha kiran sallar asuba ya sa ta ɗan ɗago kanta tana kallon masallacin cikin tashar. Ba ta gani sosai saboda kumburin da idanuwanta suka yi don tsabar kukan da take sharɓa har asuba ɗin. Mai da kallonta inda Tamir ke kwance ta yi, tana kallon yadda sanyi ke kaɗa jikinsa, ya takure yana fidda numfashi da sauri da sauri. Duddubawa ta yi ta ga inda ake ɗiban ruwa, ta je ta ɗebo ta dawo ta yi alwala ta tada Tamir, da ƙyar ta yi masa alwala suka yi sallah. Gari na ɗan fara haske ta ga an fara gyara motoci za su fara lodi. Ta miƙe tare da kamo sa ta ɗau jakar kayansa suka nufi motocin. Da sauri wani ya gurin su ya ce ina za su? Murya a dashe ta ce Kano. Karɓar kayan su yayi ya saka a mota suka shiga a tsorace, sai rabon idanu take saboda kallon da ake tabin su da shi, dan ganin su kamar Larabawa, ita buzuwa da zuri'ar Hausawa, shi ma Balarabe da zuri'ar Hausawa. Tamir gaba ɗaya a firgice yake duk da bai da lafiya, ganin ana kallon su sai ya kankame Nazili yana lafewa a jikinta. Mutane me za su yi in ba dariya ba, ganin katon saurayi da shi yana ɓoyewa bayan mace, gashi a fuska kamar jarumi. Dariya ake musu sosai har da tsokanar su aka fara. Tana hawaye ta yi saurin jansa suka faɗa motar suka zauna yana kankame ta. Hawaye take sosai har motar ta cika suka tashi bayan an karɓi kuɗin motar su. Lafewa Tamir yayi a jikinta yana kallon kyakkyawar fuskarta da ta kumbura, ta ɗan kalle shi cike da fargabar abin da za su tarar a takai da kuma tsoron kada cimar can ta haifar masa da lalurar da tafi wacce yake ciki. Da rana tsaka suka isa Kano, ta fito riƙe da hannunsa, tashin hankalinta na tsananta ganin sun kusa isa kenan. Motar ƙauyen ta kai suka shiga daga cikin tashar, ga yunwa da ƙishirwa da ke damun su su duka, har dai ita mai juna biyu da duk inda ka ganta kasan ciki ne da ita. Ƙarfe 4 suka isa ta kai, ana sauke su ta rushe da kuka, jikinta na mazari dan tun bata isa ba take jin wani irin tsoro na shigarta, musamman na cikin jikinta da bata sanya za a yi ba. Da kafa suka isa ƙofar gidan, ta ja ta tsaya cak, shi kuwa Tamir sai shige mata yake saboda tsoron yaran da ke bin su tun a hanya suna cewa labuzaye. Hawayen idanta suka gangaro, a hankali ta saka hannu na rawa ta shafe su tare da doka shahada ta shiga tsakar gidan. Zaune suke a tsakar gidan suna cin gyaɗa suna rangada fira, ita da aminiyarta ta kullum, wato Iya Jimmai. Sai Karima yar Iya Jimmai da ke ɗakin Baba Ladungo, ita da Buba suna firar soyayya a cewar su Baba Ladungo, amma kuma banda tumurmusar ta ba abin da yake a ɗakin, kuma Suna jiyo sa amma sai firarsu suke cikin nishaɗi. Ganin Larabawa a gidan yasa suka miƙe a tare suna kallon su. Baba Ladungo ta yi saurin juyawa za ta ɗauko tabarma tana faɗin, "Sannun ku baƙi, ku shigo." Ƙoƙarin shimfiɗa tabarma take yi, Iya Jimmai da ta ƙura wani Zili da ke hawa ido tana mata kallon ƙurilla ta waro ido da ƙarfi ta ce, "Nazili." Kallon Iya Jimmai ta yi, murya ƙasa ƙasa ta ce, "Jimmai, wace Nazili kuma? Salon ki kore mana su, ƙila baƙin arziki ne." Da ƙarfi ta ja busasshen hannun Ladungo ta kai ta gabansu tana dubanta. "Kin gant." Bata ƙarasa ba saboda cikin jikin Nazili da ta gani. Dan dagewa Baba Ladungo ta yi ta zuba ihu tana kiran jama'a wai su zo su taya ta ganin an koro Nazili da cikin shege da tayo da aurenta. A kiɗi musu Buba suka fito yana gyara zaman wandonsa, su ma a firgice suke kallonta. Sai a lokacin suka lura da Balaraban da ke bayanta, nan take suka rufe ta da duka har ita har shi. Maƙwabta suka taru ana kallo tare da yin tir da halin Nazili da tayo cikin shegen har aka koro ta. Ƙarshe ma cewa suka yi mai gadin gidan ne ya buzu irin ta yi mata ciki aka koro su tare. Aiko labari ya kai kunnen mai gari, mai gari kuwa ya aiko ɗan aike da wuri-wuri akan a daina dukansu, a kawo masa su yanzu, yana son ganin su dan ba za su zauna a garinsa ba. Ko da saƙo ya iso, tuni dukkaninsu sun jima da su ma tsabar duka. Ruwa aka kelaya musu suka fara motsi. Ta buɗe idanuwanta da ƙyar tana jin wani irin ciwo ta ko ina a jikinta. Cikin wata irin dauriya ta daddafa ta tashi zaune tare da jan jiki ta isa inda yake zube, ko yatsa bai iya ɗagawa, bakinsa da hancinsa na jini. Haka ita ma kuka ta fashe da shi tana kiran sunansa. A galabaice cicciɓarsa suka yi, ita ma su Iya Jimmai suka ja ta kamar kayan wanki. Aka yi fadar mai gari don Ladungo ta gwammace ta kashe su da ta zauna da su. A gaban mai gari aka zube su kamar kayan wanki, ko motsi da ƙyar suke yi, an yi musu raunuka ba kyan gani. Kallon su yayi sai ya ji wani irin tausayin su ya shige sa. Har dai Nazili da ya san mahaifinta sosai da mahaifiyarta kuma yana sane da hukubar da take ciki har ta yi aure. Gyara zama yayi yana kallon su yace, "Dukan da kuka yi musu ba zai bari na yi wani hukunci a yanzu ba, don haka a barta ta zauna gidan mahaifinta har ta samu sauƙi sai a dawo." Yana faɗar haka ya sallami kowa. Su Baba Ladungo kamar za ta fashe tsabar bakin ciki tana faɗin, "Ni yaushe wannan bakar zuri'ar za su bar ni na ji daɗin rayuwata ne?" Da taimako suka iso gidan Ladungo, tana zabga musu harara kamar idan ta za su faɗo. Zuciyarta na ta farfasa kamar ta ƙone, ji take kamar ta shaƙe su su mutu ta huta. Ta shige ɗaki da ƙarfi tana huci tare da muƙarraban nata. Da bin bango ta isa ƙofar tsohon ɗakinta da ya tsufa ya mutu, duk ramuka da cinnaku da ɓeraye ya cika su, saboda dama ba siminti ne da shi ba. Jiri na ɗibar ta ta share ɗakin, ta fidda zaninta ɗaya ta shimfiɗa a ƙasa, ta koma ta kamo sa ta kwantar da shi a kai. Ita ma ta silale ƙasa ko shimfiɗa babu. Nan take suka fice hayyacinsu saboda zazzafan zazzaɓin da ya yi musu mummunan kamu saboda azaba. Ruwan da mai sanyi aka antaya musu bokiti guda. A firgice ta tashi zaune duk da ba ƙarfi a jikinta ko kaɗan. Shi ko idanuwa kawai ya iya buɗewa a wahalce, don ko motsi baya iya yi saboda a rayuwarsa bai san wahala ba. Jikinsa banda hutu da gyara ba abin da ya sani, shi yasa yake cikin azaba sosai. Baba Ladungo ce tsaye, Karima a gefen ta riƙe da bokiti cike da bakin cikinta, ta kalli shegen buzun, ta karɓi bokitin karfen hannun Karima za ta buga masa a kai. Nazil ta yi saurin fadawa jikinsa, bokitin ya same ta a goshi, tuni jini ya balle, amma haka nan ta daure tana share hawaye. Shewa Ladungo ta yi tana cewa, "Lalle na ga alamar akan wannan koɗaɗɗen zaki ɗauko mai, to mu zuba ni da ke, don wallahi su Buba da Iro da Idi zan sa su jibgar min shege, ke kuma ni zan ji da ke. Tashi, na fasa korar ku a gidana, aikin bauta za ku yi min, ko ba komai na samu bayi. Tashi maza wanke zaki man yanzu." A kiɗi mata ɗago saboda tsakar dare ne, gata tana cikin wani hali na ciwo da yunwa, ina ta ga wani ƙarfin wanki. Kanta Miri ta yi da bokitin a fusace za ta rafka masa, cikin sauri ta miƙe tana cewa, "Zan yi wankin." Wata dariyar keta suka saki suna kallon wani sabon ikon Allah. Tana kallo yana rawar sanyi kamar zai shiɗe saboda sanyi ake, ga ruwan da aka zuba musu, ga ɗakin ko ƙofa bai da shi. Tana kallon su a haka ta fice tana hawayen bakin ciki. Wanki ne kamar sun yi shekara ba su yi ba, dan har da kayan Iya Jimmai da na Sububa da na Karimar da na ita Ladungo har da na Iro da Idi. Jikin tana rawa ta fara wankin, ko gani ba ta yi sosai, ga hankalinta duk yana kan Mir da ke can kwance cikin ruwa da sanyi.
Wanki ne mai yawan gaske na dukkaninsu, har da na Iya Jimmai da ɗanta Iro, ga na Buba da Idi har da na Karima da Ladungo. A wahalce take wankin, jikinta na mazari saboda
Zazzabin da take ciki ga sanyi da ke kaɗawa sosai, duk raɗaɗin da take ciki gaba ɗaya hankalinta na kan Tamir da ta baro ɗakin kwance yana rawar sanyi cikin ruwa ga sanyi da ciwo. Sai da gari ya yi haske sosai ta gama wankin, da ƙyar ta miƙe a dudduke tana tafiya don ba za ta iya miƙewa ba. Ɗakin ta nufa tana hawaye da kuma fargabar halin da za ta same shi. Kuka ne tare da farin ciki suka zo mata lokaci ɗaya, saboda a zaune ta same sa jingine da bango yana buɗe idanu da ƙyar saboda azaba. Da gudu ta faɗa jikinsa tare da sakin wani irin kuka mai ratsa zuciyar mai sauraro. Sai da ta sha kukanta kafin ta miƙe tare da kama shi tana shirin canza masa kaya saboda a jike yake har a lokacin. Jakar kayansa ta duba bata ga komai ba, ta sake dubawa da kyau ba kala ko ɗaya a ciki. Hayaniya ta jiyo a tsakar gidan, tana saurarawa sai ta jiyo rabon kaya ne suke. Da sauri ta fita tsakar gidan, aiko kayan su kaf su Idi da Buba da Iro suka rabe kayan Tamir ɗin, nata kuwa kaf Karima aka baiwa. A hankali hawayenta suka ci gaba da gangarowa, ta juya ta koma ɗakin tare da zama kusa da shi, ta cusa kanta tsakiyar gwiwoyinta tana rero kuka. Kiran tashin hankali Ladungu ta fara yo mata, ta miƙe a hankali ta je, fuskar ta duk ta kumbura saboda kuka. Aikin gidan ta sata har da ɗiban ruwa, tana gamawa ta je ta siyo wa Tamir koko tana bashi a baki. Aiko kelayo amai ya ringa yi, hankali tashi take kallon sa har ya gama, ta goge masa jiki tare da gyara gurin. Rayuwa ta zame musu ukufa a ƙauyen, tun tana jiran kira mai gari har ta daina dan yayi watsi da zancen. Ladungu kuwa duniya ta dawo musu sabuwa dan ta samu bayi yanda take so take a gidan. Duk aikin da za su saka Tamir ita take yi, kasancewar duk yanzu a garin kowa ya san lalurarsa ta juyewar hankali. Ita ke aikin gidan kaf, ta yi wankin su kaf, ta yi ɗiban ruwa da abincin saidawar Ladungu. Komai yawansa duk da aikin ya fi ƙarfinta. Tun yana mata rakin cizon cinnaku har ya daina ya saba. Yanzu yunwa ta samu kyakkyawan mazauni a jikinsu dan sun yi wata muguwar rama, fatar su ta dafe ta lalace saboda sun mamanta da wani wais da sabulu ake wanka, sun yi wani furu-furu da su. Tamir ya daina ciwo sosai, sai dai haukarsa da ta fito muraran dan yanda idan za su ɗiban ruwa suna tafiya yana tsince-tsince, haka ma idan suka je rafi cewa yake sai ya faɗa ruwan ya yi wanka a niyyarsa. Ga yara da suke bibiyarsa suna masa waƙar mahaukaci, abin na damunta amma ba yanda ta iya. Tun ana zagin su da kyararsu har an daina, an fara tausaya musu saboda ubar da suke ciki sosai. Suturar sawa ma ba su da ita dan kayansu sun koɗe har sun fara yayyagewa. A haka cikin ta ya tsufa sosai, kuma hakan take duk wahalar ta bushe bayan kashi ba komai a jikinta. Soyayyarta da kulawarta kullum akan Tamir ɗinta suke, shi kaɗai ke kawo murmushi a fuskarta dan duk inda ta kalle sa takan yi murmushi, har dai idan tana aiki yana damunta da shirmansa. Zaune take tana wanke-wanke cikin sanyin jiki saboda tun daren jiya take jin ciwo a hankali amma take daurewa don ko ta nuna ba mai taimakonta. Tana kallon sa yana wasa da ruwan wanke-wanken amma ta kasa hana shi har ta samu ta gama da kyar ta gyara gurin, sannan ta ɗauki bokiti tana rintsa idanu suka fice zuwa ɗiban ruwa. Shi ke riƙe da bokitin, ita kuma tana tafiya a hankali saboda ciwon ta ya fara tsananta. Wata mata da ta shigo ƙauyen riƙe da 'yar ledar ta har ta gifta su, sai ta ɗan dawo baya tana kallon Nazili ta ce, "Yarinya, gidan Malam Adamu headmaster nake nema dan ya ɗan ɓace min." Lamshe idanu ta yi ta buɗe su da ƙyar cikin ɗan kannewa ta ce, "Ya rasu tun da daɗewa." Salati matar ta saki cikin rawan murya ta ce, "'Yar safa'in nan, dan Allah nuna min gidan." Cikin ciwon ta dai da ya fara fin ƙarfinta ta ce, Ni ce 'yarsa." Ƙara tamke hannun Tamir ta yi duk da tana cikin ciwo dan zai iya yin wani gurin. A kiɗima matar ta ƙurawa fuskar Nazili ido, sai a lokacin matar ta lura da halin da Nazili take ciki. To masu sauraro, bara mu dakata a nan da karanto muku wannan zazzafan littafi mai suna Da'iman. Mu dai fatanmu masu sauraro, idan kun shiga wannan zazzafar tashar tamu mai farin jini mai suna Lafazi TV, ku danna subscribe sannan kuma ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin idan mun ɗora abubuwan amfani a gare ku ya isa a gare ku. Mun gode.
Masu
Tattausan lafazi mai daɗi jin shi yara tsaraina.
Kibiyar so ka yi ɗanawa zuciya kai harbi na, wayo ƙauna.